Wa aqamus salata, kuma sun tsayar da salloli guda biyar a cikin yini, kuma suna yin su a cikin jam'i, kuma in za su yi dole sai sun je masallaci, domin yadda sallah din take wajibi mutum sai ya yi ta, to kuma haka tilas ne sai mutum ya je masallaci, sai fa waɗanda aka sauke wajibcin jam'i a kansu, kamar mace ba dole ba ne ta je jam'i, in ta je ba ta yi laifi ba. Mara lafiya ba dole ba ne ya je jam'i, matafiyi ba dole ba ne ya halarci sallar jam'i, dukan waɗannan ba dole ba ne su yi jam'i, amma in sun yi suna da falala. Amma dukkan mutumin da mazaunin gida ba mara lafiya ba, mace ba namiji ba, lafiyayye ba mara lafiya ba, mazaunin gida ba matafi ba, tilas ne sai ya je sallar jam'i, tunda Allah ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Kuma shi sunan jam'i yana ansa sunan jam'i ne idza ijtama'a az-zaman wal makan. Kun gane da kyau? Dole idan wuri ya haɗa ka kai da liman kuma lokaci ya haɗa ku, to shine za a ce kun yi jam'i. Amma idan lokaci ya haɗa wuri bai haɗa ba, ba sunan shi jam'i ba. Idan wuri ya haɗa lokaci bai haɗa ba, ba sunan sa jam'i ba. Kun gane da kyau? Jam'i baya an salatul jama'a dole hatta yajtami az-zamanu wal makan. Me ake nufi da wannan zancen? Abinda ake nufi da wannan zancen shine lokacin da liman ke yin sallar la'asar ɗin nan a yanzu, kayi tarayya da shi a lokacin da yake yi kake yi. Idza raka'a farka'u, idza sujada fasjudu, yayi ruku'i sannan kai, yayi sujada sannan kai, kun yi tarayyar lokaci. Sannan kuma wuri ya haɗa ku, kana cikin masallaci ɗaya tare da shi. Inda a ce gashi lokaci ya haɗa ku, kana yi yana yi, amma kuma kash kai kana bi ne daga gidanka, dan sauti yana kai maka na amsa kuwa, na mukabbiratu saut, loudspeaker sautin na kai maka, sai kake bin liman daga gidanka, daga rumfarka ta kasuwa, daga can gefen titi, kai kadai ka tsaya ga masallaci ko bai cika ba. To ka tabbatar in kai sallah a wannan halin baka da sallah, kai baka yi jam'i ba, kai baka yi kai kadai ba, to me kai kenan kai? Idan jam'i ne sai ka je masallaci, to yanzu baka je masallaci ba. Idan kai kadai ne kuma ba ruwanka da abin da liman ke yi a can shi da mamudansa a masallaci, dan kai ba tare kake da su ba. Amma idan masallaci ya cika, aka yi sahu bayan masallaci, aka ci gaba da yin sahu, sahu na bin sahu, sahu na bin sahu, daga nan har zuwa Damaturu, in sahu ya kai ya halatta ka. Ka fahimta da kyau? Amma ko da kana cikin masallaci ga sahun gaba bai cika ba, sai ka zo ka fara sahu na biyu kai kadai, kuma ba a yi sa'a wani ya zo ya haɗu tare da kai ba, har liman ya gama sallah, baka da sallah. Da nassin hadisin annabi, la salata liman faridin khalfa saf, duk wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai baya da sallah. To ina ga wanda yana cikin masallaci ma ga sahu a gaba bai cike ba, an ce baya da sallah, shikenan kai kana daga waje kana shan inuwa sai ka samu sallah. Kana daga rumfarka ta kasuwa, kana daga gida akan benanka, kina daga ɗakin ki sai ki bi jam'i. Abinda mutum yayi da ana fatan Allah ya yafi, idan mutum bai riga ya sani ba. Duk waɗanda suka yi da ba ma cewa yanzu sai sun maimaita sallolinsu, muna fatan Ubangiji ta'ala ya yafe musu. Dan muna da hadisin Khallad bin Rafi, ya shigo masallaci yayi sallah, ya je wurin annabi ce assalamu alaikum, annabi ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ya ce koma ka sake sallah ba kai sallah. Har so uku yana yi, annabi na cewa koma ka sake sallah ba kai sallah ba. Yace wallahi wallazi ba'asaka bil haqqi ma uhsinu ghayra, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin sallah musamman da wannan ba. Sai manzo Allah ya ce to idan ka bayyana sallah ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. Sai ya koya masa ta wannan lokacin, amma bai ce ba ta dazu da ta jiya da ta shekaran jiya da ta makon jiya ko watan jiya sai ka sake, bai ce ba, tare da cewa ya nuna sallar gobe ta yi. Ashe daga yanzu da ka ji sai ka gyara, daga yanzu da kika ji sai ki gyara. Sallar ki ta baya, sallar ka ta baya, muna fatan Allah shi karɓa, Allah shi yafe mana gaba ɗaya, kai ma Allah shi yafe ma kowa ma Allah ya yafe masa. Amma idan ka ci gaba da yi fa wa man ada fa yantaqimu Allahu minhu wallahu azizun zuntika. Kun fahimta da kyau? Me wai minti 10 shine kake rawa sai ka buɗe kana bakin trader ka shimfiɗa darduma kana bin sallah kana kuma ka rufe mana ka tafi ka je ka bi jami'i. Me yafi sallar muhimmanci a cikin rayuwarka? To tsayar da sallah baya ansa sunan tsayar da sallah sai an yi ta kan lokaci tare da kiyaye sharuɗa da ka'idojinta, sannan ko mutum yayi a cikin jami'i in ya samu damar yin cikin jami'i in wani uzuri bai hana shi ba. Shine wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum.